'Yan sanda a Thailand sun harba wani ruwa mai zafi kan dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Firayim Minista Prayut Chan-o-cha wacce ta rikiɗe zuwa tashin hankali. Shugaba Vladimir Putin ya ba da shawarar cewa Rasha da Amurka su tsawaita yarjejeniyar sarrafa makamai ta START da za ta ƙare a watan Fabrairu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. An gano gawarwaki 13 daga wurin da ƙasa ta zabtare sanadiyar ruwan sama mai ƙarfi a tsakiyar Vietnam. Mutane 36 ne suka mutu, wasu da dama suka ɓata tun a makon da ya wuce. A Spain, mutane da ke aiki a ɓangaren yawon buɗe ido sun fito kan tituna a Barcelona bayan da gwamnatin yankin ta Catalonia ta sanar cewa za ta rufe shagunan barasa da na abinci don rage coronavirus. An gano cewa maganin Remdesivir bai da wani tasiri sosai akan marasa lafiyar COVID-19 da suke kwance a asibiti, a cewar wani gwaji a asibiti na Hukumar Lafiya ta Duniya.